ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام تاج الدين عبد الوهاب بن علي السبكي: الكتاب الثاني في السنة، وهو أقوال محمد صلى الله عليه وسلم وأفعاله.
صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الكتاب الثاني في السنة، وهي أقوال محمد صلى الله عليه وآله وسلم وأفعاله. Wato sunna ya taƙaita tarifinta cikin faɗin Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da aikatawansa. Mun sani ya kamata ya ce wa takriratuhu a yanda aka saba faɗa. To amma abin da ya sa bai ambaci takrir ba, takrir yana shiga cikin aqwal ko dan galiban takriri dama da ƙauli za a yi shi, za a tabbatar da abu a ƙarrara a kai. Malamai suna ƙara abubuwa guda biyu, alkaffu walhammu. Mun san saɓani da aka gabatar a baya, halil kaffu, amma wancan a maganan babin amru ne ko, amma dai a nan kaffuhu sallallahu alaihi wa sallam. Mun san kuma bambancin alkaffu da attarkul adami, domin suna ikhtilati ga wasu. Attarkul adami shay wal kaffu shay'un. To alkaffu a shin shi ma yana daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? To shi ma dai malamai suka ce to ai dai shi ma a ƙarshe in za a yi tasnifin, za a yi tasnifin shi cikin af'al ne. Haka alhammu, kamar yadda malaman Shafi'iyya suke ƙarawa ko suna ƙara alham, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hamma bihi wa lam yaf'alhu, kaman juya tufafinsa wajen addu'an istisqa'i ɗin nan, mai da ƙasa sama, kaga hamma bihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa lam yaf'al. Fa hal hadha aidan yadkhulu dimna as-sunna aw la yadkhul? Khilafun mashhur. Wal anbiya alaihim salamu, a malaman Malikiya sun yi saɓani akan kaf, wasu sun tafi akan cewa fi'ilun ne, wasu sun tafi akan cewa ba fi'il ba ne. Na'am, wal anbiya'u.
والأنبياء عليهم السلام معصومون لا يصدر عنهم ذنب ولو صغيرة سهوا، وفاقا للأستاذ والشهرستاني وعياض والشيخ الإمام.
والشيخ الإمام. To wal anbiya'u عليهم السلام معصومون لا يصدر عنهم ذنب ولو صغيرة سهوا، وفاقا للأستاذ والشهرستاني وعياض والشيخ الإمام. من سن wannan mas'alan saɓani ne, wasu na ganin cewa al'anbiya masumun anil kaba'ir ne banda as-sagha'ir, tunda ga ainihin fa asa Adamu rabbahu fagawa, ga yanan wazanna Dawudu ko annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'an wa anab, da sauran makamantan waɗannan. To saboda haka suke ganin cewa to amma waɗannan bayan Allah wanda kuma shi mawallafi ya tafi tare da su sun tafi akan cewa ko saghira baya zuwa daga wajen annabawa, idan suka yi wannan wani abu ne wanda Allah ya rubuta masu don wani manufa. Shi yasa Annabi Adam alaihi salam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hajja Adamu Musa ko fa hajja Adamu Musa, lokacin da Annabi Musa ya tuhume shi akan fitar da su daga aljanna. To dai don haka abubuwa ne domin karantar da al'umma. Don haka dai la yasdur, kuma wannan shi fi dacewa da makamin su na annabta ko makamin isma, makamin koyi. Don haka zai zama duk abin da suka aikata kaga ya zama abin koyi ne, in ba ya zo a babin abin da ba a yi umarni a koyi da su, wato wanda yake ya keɓe da su ko wanda yake cikin jibilla ba ne. Ko da yake ko da koyi cikin jibilla ne abin so ne, idan mutum ya kai zai iya koyi da annabawa har a cikin abubuwan da suke jibilla ne nasu. Wata ana nufin annabi dai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, a alama ne na soyayya.
فإذا لا يقر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أحدا على باطل.
Sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah. Watan a nan ya ce Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baya ikrari. To kaga a nan ya shigo da takrirat kenan, an fara magana kuma takrirat bayan an gama maganan wancan. Saboda haka an shiga cikin takrir. Dama dai sunna qaulun wa fi'lun wa takrirun, abin da muka saba faɗi a wajen malaman usul ko Ko wasiratun, yadda malaman hadisi suke faɗi. To a nan ya yi maganan ƙaulun filin, kuma ƙaulun dama duk shi aka gama magana alkitabul awwal ko mabahisul aqwal ne gaba ɗaya. To saboda haka yanzu nan sai ba zai maimaita abubuwan da duk abin da ya faɗa a cikin kitabul kitabi, alkitabul awwal, abin da ya shafi aqwal tantabiqu jami'an fi sunnati. Saboda haka yanzu zai mai da hankali akan af'al, tunda shine baya cikin abin da ya shafi alqur'ani ko wannan ya shafi aikatawan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Saboda haka ya ce sayyidina Rasulullahi baya ikrarin wani mutum akan abin da yake batil. Duk abin da aka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ikrari akai, to abin daidai ne. A nan malamai suka ce an kawo ahadan ne saboda girmama janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan kar mai karatu yayi kuskure ya gina fi'ilin alal majhul ko shi yasa sai ya fitar da fa'ilin da maf'ulun bihi din. Na'am.
وسكوته ولو غير مستبشر على الفعل مطلقا.
Ka ci gaba.
وقيل إلا فعل من يغريه الإنكار، وقيل إلا الكافر ولو منافقا، وقيل إلا الكافر غير المنافق، دليل الجواز الفاعل. وكذا.
Gara ka nemi nuska mai kyau, ka nemi nuskan da da kake amfani da shi. Bari in baka nuska. Wasu kutuhu walau gaira mustabshirin, amma an ainihin yanda yake a nuskar sahiha ina jin wasu kutuhu bila sababin walau gaira mustabshirin, to shine daidai. Bari in bashi wata nuska. Kai amfani da wannan wasu kutuhu ka maimaita, sai mu riƙa gyarawa mu a namu.
نعم. وسكوته بلا سبب ولو غير مستبشر على الفعل مطلقا. وقيل إلا فعل من يغريه الإنكار، وقيل إلا الكافر ولو منافقا، وقيل إلا الكافر غير المنافق، دليل الجواز للفاعل.
Lil fa'il ba al fa'il ba, dalilul jawazi lil fa'il.
للفاعل.
Wasu kutuhu bila sababin, idan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shiru ba wani sababin da yasa ya shiru din, ba wani dalili ne, dalili sawa'un ya ta'allaka da shi mautinin ko a'a himmansa tana wani waje sallallahu alaihi wasallam ba wajen mai wannan abin ba, to bila sababin dai walau gaira mustabshirin, ko da da ya shirin ya ɓata rai sallallahu alaihi wasallam ya munanta fuska, amma bai hana ba, bai hana ba, domin in dai abu ba daidai ba ne zai hana sallallahu alaihi wa alihi wasallama. In ka ga bai hana ba to dalilu jawazi ne lil fa'il ko. To shine aka yi rarraba, malamai suka yi saɓani, suka ce mutlaqan, watan in dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru walau gaira mustabshirin ya shiru, to dalilun takriri ne wannan waƙiya. Wasu ka ce a'a, illa fi'la man yugrihi al-inkar, sai dai idan ya zama mutumin da yake aikata abin idan aka yi mashi hana shi ma kaman an ziga shi ne, saboda shi fasiki ne, shi jahili ne, in aka hana shi ma ƙara hawa dokin sai yayi zai ƙara hawa. To suka ce a'a, banda irin wannan mutumin. Wasu suka ce a'a, ai shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo ne zuwa gare shi, sayyidina Rasulullahi dole ya hana shi idan yayi abin a hana akai. Wakila illal kafira, wasu suka ce a'a, sai dai idan wanda zai yi kafiri ne, saboda shi kaga ai kafiri ne, dan haka ba sai manzo Allah, dama da aikin shi ba aikin daidai ba ne, dan haka ba sai sayyidina Rasulullahi. Suka ce a'a, walau munafikan, wata kafirin kafiri ko da kafirin munafunci, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san munafikai shi. Wasu suka ce a'a, sai dai kafiri banda munafiki, kafiri kam haka ne, amma munafiki banda shi. Mun sami kaul nawa? Yawwa, kila ma su fi ku duba.
بلا سبب مطلقا، إلا فعل من يغريه الإنكار، إلا الكافر ولو منافقا، إلا الكافر غير المنافق.
Mutlaqan, biyu, uku, jamil, huɗu. Dalilul jawazi lil fa'il, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru to dalil din cewa wannan abin ya halatta ne ga shi wanda yake aikata ban, saboda haka sai ya ci gaba.
نعم.
Wa kaza na shine khabar, wasu kutuhu dalilul jawazi lil fa'ili wa kaza li ghairihi.
خبر. نعم. نعم. وكذا لغيره خلافا للقاضي.
Jamil, wa kaza li ghairihi, dalilul jawazi aidan li ghairihi, li ghairi al fa'ili, wa tallana kenan li sa'iril ummati. Alqadi ya ce a'a, sai mun jira ƙarinan da yake nuna dalilul jawazi li ghairihi ne. Shi lil fa'ili thabata bi qarin bi dilalatil mantuq, Ko? To shin dalilin jawazi li ghairil fa'ili ne shi ma wanda ya aikata ɗin nan? Dan yanzu fa ba umarni ba ne, ba kauli ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu sukut ake magana, aiki ne na wani mutum. Mun gane bambancin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni, wannan duk mun riga mun karanta shi a babul amri ko? Da ifadan shi ga umum sai idan an sami mukhassis din shi, ko da ifadan shi ga itlaqi sai an sami muqayyid din sa ko? To nan maganan aiki ne, wani mutum ne yayi aiki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce wani abu ba. Mun kula da muhimmancin matsalar ko?
نعم.
Ba aikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba ne, aikin wani ne.
نعم.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba. To shin wannan dalilul jawazi li ghairi dalikal fa'il?
نعم. نعم.
To shi yasa alqadi ya ce a shi ba dalilul jawazi li ghairi fa'il ba ne, tunda wannan ba aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ba kaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Shi alfa'il kam dalilul jawazi lahu, amma gairuhu fa to sai in mun sami qarinan da za ta nuna shi ma dalilul jawazi lahu ne.
وفعله غير محرم للعصمة وغير مكروه للندرة.
Fi'luhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To an fara maganan af'al din kuma kenan. Ya gama maka dan muqaddima akan takrirat din, zai shiga cikin af'al din. Dama mun ce dai ba zai magana akan aqwal ba dan an gama alkitabul awwal. Wa fi'luhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghairu muharramin, kullu ma fa'alahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam fala yakunu muharraman lil isma li'annahu ma'sumun, wa ghairu makruhin wala yakunu makruhan lin-nudra, yanduru an yaf'ala makruhan. Zai iya aikatawa dan ya ilmantar da mutane, shi ba makruhi ba ne a lokacinsa a kansa sallallahu alaihi wasallama. Kamar dai hadisin albaulu qa'iman da maganganun malamai akai ko kaga malamai malikiya da yawa daga malamai sun tafi akan karahan shi, to amma ailin nudra ko saboda filuhu gairu makruhin lin nudra.
نعم.
Wama kana
وما كان جبليا أو بيانا أو مخصصا به فواضح.
jamil. Wama kana jibilliyan, abin da yake jibilli ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda muka ce shi ma kamala ne na son manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam koyi da shi har a cikin jibilliyat ne ko au bayanan, ko abin da yake bayani ne na wani hukunci, sawan idza kana al-hukmu wajiban fa bayanu hu yakunu wajiban, ko idza kana manduban, idza kana mubahan, hakaza.
واجب. نعم.
To idza kana bayanan liwajibin aw mandubin aw mubahin, to duka wannan aw mukhassasan bihi, to duka waɗannan wadih ne, abin da yake manta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sananne ne, an san su a cikin shari'a ko. Abin da yake jibilli ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sanannu ne, sai dai wasu kuma ana samun kasa ganewa. Kamar misali manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, fa idza bihi yajlisu jalsatal istiraha, fa hal jalsatul istiraha jibilla ce, yanayi ne na tabi'a na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda shekaru da nauyi da yanayin jiki a wannan lokacin, ko a shi ma sashin ibada ne na sallu kama ra'aytumuni usalli? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khudhu anni manasikakum, sai yayi dawafi misali, ko sai ya hau abin hawa a wani waje, ko sai ya tsaya ya sauka inda sayyidina Abdullahi Ibn Umar yake yi, ya sauka a ƙarƙashin wata itaciya. Shin hal hadha aidan mimma na'khudhu anhu min almanasik allati na'khudhu anhu sallallahu alaihi wa alihi sallama? To kaga duka dai wannan masail ne da malamai suka yi maganganu akai saboda tsananin wato haɗuwan jibillan da shari'a a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda yadda aka aiko shi dan koyi da shi. To kuma dai malamai suke ta saɓani tare da kowannen su yana girmama waɗannan abubuwan, kuma baya zargin wanda ya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan soyayya a cikin waɗannan abubuwan.